Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. A mun tsaya a cikin baitin uhibbu nabiyal Hashimi Muhammadi, uhibbu nabiyal hashimiyya. Malam ya ce uhibbu nabiyal hashimiyya, hakika ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al-hashimiyya, ba hashimin dangi. Anan muka tsaya. Shi mun ta magana akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce tushe, ita ce kuma asali. Asali ko da nake nufi shine imani baya ginuwa in ba Rasulullah. Musulunci kuwa annabi ne ƙofa tasa, shi kuma ibada da manzon Allah ake koyi sallallahu alaihi wasallam. Gatan duniya Rasulullahi ne, shi ya tsamo ta daga tsananin bala'i da take cikinta, ya ɗora ta a tudun tsira. Gatan bayi a tauhidi manzon Allah ne, shine ɗaya tak ɗaya tak da ya haɗa alaƙar bayi da Ubangiji. Kabari babbar tuhuma akan tambayar wane ne annabinka ne. Kiyama an tashi zaka sani cewa duk wanda ka gani rako manzon Allah ne. Taro na hashari fa huwa Muhammadul Hashir, saboda shi Allah yake taro. Ceto ko dama kowa ya san nasa ne, aljanna gidansa ne dan shine mai mabudinta. Allah kuwa dama nasa ne. Kai ina Allah ya haɗa sunanka da nasa, kuma ina kaga Ubangiji babu shi Muhammadun Rasulullah. Shi in baka so shi ba, ba maganar ka so wane ya isar maka. A'a, dole ka so manzon Allah, kuma ba san irin kowa ba, kai masa ƙauna irin wacce ba ka yi wa kowa a duniya, har kanka da ranka, sannan kake mumuni. In ya saba haka baka da imani, kuma ba kasance a cikin masu imani ba. Wannan bayani ya gabata. Ajallal wara zatan, a zati na haƙiƙa, zati daga ƙwaryar mai zati, siffa irin ta annabi ba ai ba. Shi dai ba Allah ba ne, amma kuma daga Allah sai shi. Shi mutum ne, amma kowane mutum kuma ya fi shi. Shi ba aljan ba, amma kuma ga aljanu jakada manzo ne. Shi ba mala'ika ba, amma limami ne a cikinsu. Shi ba dabba ba, adali mai daidaita su, ga kuma hukunci tsakaninsu. Shi ba sandararre ba, amma har bishara yake wa duwatsu ma da aljanna. Shi gashi mutum, amma ba shi da inuwa. Gashi mutum baya shaƙewa. Gashi mutum baya tsaki. Gashi mutum baya wari. Gashi mutum baya datti. Gashi mutum baya busu-busu. Gashi mutum wani ƙwaro baya hawa kansa dan datti. Gashi mutum baka ganin sawunsa. Gashi mutum kuma ya lotsa dutse. Gashi mutum duk tsayin ka ya kere ka. Gashi mutum duk kankantar ƙofa kuma baya durkusa mata. Gashi masani ba da malami ba. Gashi makaranci ba da rubutu ba. A'a, kuma kowane ilimi annabi ne malamin kowa. Mai alam na sharha laka sadarak. Ka kalli zatin surarsa a miƙe, mafi rinjaye ga tsayi masu halitta, mai marken halitta wacce bata san tsufa ba, mai shafaffen ciki, mai cikakken ji, mai dogon wuya mazo da launin guru-guru a wuyan nasa, mai ado daga ƙudura. Ba ta inda mai kyau in ya ga annabi ba zai koma mummuna ba, mai kewayayyar fuska, mai doguwar haɓa, mai girman kai, kansa yana da girma amma cike ike da gashi, ba abin da ya haɗa annabi da sanko. Mai shirmɗin gashin a gadon bayansa, kitse shi yake ya sauka a gadon bayansa, ko ya tsaga gashin kaga yayi titi a tsakiyar gashinsa, ya kitse na hagu ya zubo a da hagu, ya kitse na dama ya zubo a kafaɗar dama, ko ya sake shi shirmi ya zobe a kafaɗarsa. Kaga kan goshinsa ya yi ciko har ya karkato ya raba tsakanin wannan girar da girar.
Mai kyau da kwantacciyar gira da ta yi daidai da rabawar karan hanci tsakanin wannan girar da girar, mai miƙaƙƙen hanci gashi, mai daradaran idaniya, mai tsananin farin ƙwayar idaniya, mai tsananin baƙin ƙwayar idaniya, mai jajayen kumatu, mai kyau da dimple in ya murmusa, mai ɗan kaurin leɓen ƙasa, mai siririn leɓen sama, mai shayarwa shigen launi na toka-toka, mai kyan murmushi, mai majerantan haƙoran ƙasa, mai mararraban sama, mai kyau da wushirya a tsakiya, mai kyawun ɗan rarrafan gashin baki saisayayye, mai cikakkiyar gammar gemanya, mai kwantaccen saje, mai miƙaƙƙen gemu, mai faifan kunne, mai zaga-zagan gashin makibtai, mai lankwashasshiyar gira, mai dara-daran iya gani, cikakke, mai zaga-zagan gashin damtsai, mai zaga-zagan damatsa, ga rarrafan gashi a jikin damatsan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mai shafaffen ciki da wani guya-guyan gashi da ya tafi zuwa ƙirjinsa, mai shimfiɗaɗɗen gashin ƙirji, mai cikakkiyar cinya, mai cikar sharaɓa, mai kwantaccen gashi a jikin ƙwaurukansa. ‘Yan yatsunsa gaɓar ƙarshe tana tafe da wasu gashi mai kyau a jiki, mai miƙaƙen ‘yan yatsu, mai cikakken farata dogwaye, mai taushin hannu tafi da ƙamshi a jiki, mai daɗin murya, ga kuma shi da siririn harshe, mai zaƙin gwarjin murya, kuma bai taɓa ƙwarewa ba, ɗan Abdullahi, mai daɗin lafazi tafi da ƙamshi, ɗan gaye da bai taɓa kwantsa ba, ba a taɓa ganin datti a jikinsa ba, kewayayye da kewayar haske mafi kyau da Allah baya son muni ya kusance shi, don kyansa inuwarsa ba ta dira a ƙasa, don kada inuwar ta ba da muni a jikin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka malam ya ce a jallal wara zatan, shine mafi girman talikai a wajen siffa ta zati. Duk saurinka sai daga koma bayan manzon Allah, baya gaggawa, amma sahabbai a guje suke bin sa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa asalan, shi yafi kowa cikakken asali. In ana neman mai tataccen asali, in an zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kurum ake. Shi ɗan nubuwa da nubuwa ne, shine jijiya ta manzantaka, sayyidul anami Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. In ka tuba kana neman ismul kamil, suna cikakke da nasaba maɗaukakiya, in an ce ga ta ma'aiki, sai dai kai tagumi kana kallo. Tagumi ake ana kallo, saboda ba a iya haɗa nasabar manzon Allah da ta wani, inda shi tun daga kan Annabi Ibrahim nasabarsa take wankakkiya. Shi daga kan Annabi Ibrahim baban Annabi Isma'ila, shi kuma Annabi Isma'ila baban Nabitu, Nabitu ɗan Yashjabu, Yashjabu ɗan Ya'arubu, shi kuma ɗan Tairahu. Wa'annan duk bayan Allah ne, har izuwa kakan manzon Allah Nahuru, har izuwa Muqawwamu, har izuwa Addu baban Adananu. Zaga waɗannan in an ce azirin iyaye da su girma ya ƙare, jikokin Khalilur Rahmani ne. Badadin Allah shine Annabi Ibrahim. Duk wani annabi yana ƙarƙashin kafar Annabi Ibrahim, banda annabin annabawa. Duk wani annabi yana ƙarƙashin Annabi Ibrahim, banda annabinsa. Shi Annabi Ibrahim yana da annabi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan ƴaƴansa ne. In ka ɗauko shi Adanu, ka ɗauki Adananu, sai ka ga girman nasabar girma take. Don kuwa shi Adananu, shi baban Ma'adu, Shi kuma baban Nizaru, shi kuma baban Mudarru, shi kuma baban Iliyasu, shi kuma baban Mudrakatu, baban Huzaibatu. Nan kuma mulkin Larabawa da cika da koyi da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare. Shi kuma baban Kinanatu, shi kuma baban Nabaru, baban Maliku, shi kuma baban Fihiru, shi kuma baban Galibu, shi kuma baban Lu'ayyu, shi kuma baban Ka'abu, shi kuma baban Marratu, shi kuma baban Kilabu, shi kuma baban Qusayyu, shi kuma baban Abdul Manafi, shi kuma baban Hashimu, shi kuma baban Abdul Muttalibi, shi kuma baban uban halitta shine Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, baban Muhammadin Rasulullah, shi kuma baban Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sai ya cika shine mafi girman kowa a asali, don kuwa gidansu ne jijiyar annabtaka. Mai yasa kaga ai asali mun ɗauko ne kakansa Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim ɗin nan shine baban Annabi Isma'ila. Annabi Isma'ila ɗin nan kaji inda ita ho har zuwa kakan manzon Allah. A 'ya'yansa guda biyu, da Annabi Isma'ilu da kuma Annabi Ishaqa. Shi Annabi Ishaqa shine ya haifi 'ya'ya biyu, Isu da Yaqubu. Shi Annabi Yaqubu shine baban Lasaba'u, annabawan Bani Isra'ila gabaki ɗaya ‘'ya'yansa ne. Shi shine Isra'ilu, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunazzala at-taurat qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Shi Isra'ilu shine Annabi Yaqubu. An kiransa Isra'ilu ne don wata ƙadiya ta faru tsakaninsa da ɗan uwansa Isu. Isu na neman sa da rana, shi kuma Yaqubu yana bacci da rana, shi kuma Isu yana bacci da daddare, shi kuma Yaqubu yana tafiya da daddare har ya isa daga garinsu har zuwa cikin Misra. Ya aka yi ka kuɓuta? Ai da daddare nake tafiya. To sannu da zuwa Isra'ilu, ma'ana mai tafiyar dare. ‘'Ya'yayensa su ne Banu Isra'ila. Duk annabara na Banu Isra'ila har zuwa Annabi Musa, Sayyida Maryam da ɗanta Annabi Isa, dukkan waɗannan ‘'yan uwan Muhammadu Rasulullahi. Kaga shi da su sun zama ‘'yan mazazar kenan. ‘'Yan mazazar. Shi ɗan Annabi Isma'ila, su kuma ɗan ‘'ya'yan Annabi Ishaqa. Shi ake maka asalin dubuwa. In ko za ka ce duniya Annabi tarako, sai ka ce eh, ai duniyar gabaki ɗan Annabi Adamu ne. Shi kuma Annabi Adamu ya zo ne kamar ya dire manzan Allah, ya duro kuma mabiya ga munan barkatai, baraka mai gida ya je masauki. Shi ne ƙwaryar sinadarin halitta da kowa yake nema. Kaga shi Annabi Adamu shi kaɗai aka halitta, ranar Juma'a Allah ya halicce shi. Allah ya haɗa aurensa da Sayyida Hawwa'u, wacce aka halicce ta daga ƙashin haƙarƙarinsa na ɓangaren hagu, na ɓangaren haƙarƙarin hagu. To shi ne mijinta. Ya haifi ‘'ya'yaye 41. Ɗayan nan shi bai zo da tagwai ba, amma ‘'ya'yansa mace da namiji, mace da namiji, mace da namiji, mace da namiji ake haifa. Sai wanda aka haifa shi kaɗai shi ne Annabi Shisu. Shi Annabi Shisun nan shi ne ya haifi Yanushu. Shi Yanushin nan ya haifi Ƙainanu, Ƙainanu ake faɗi. Shi kuma Ƙainanu shi ne baban Mahalilu. Wasu ya kiransa Mahalilu, wasu ya kiransa Mahaliyalu. Kowanne ana kiransa da shi. Shi kuma ya haifi Yaradu. Yaradu ya haifi Ahunuhu. Ahunuhu shi ya haifi Mutaushalahu. Wasu kan faɗin annabi ne, Allahu wa rasuluhu a alamu. Da shi ne baban Lamaku. Shi kuma Lamaku shi ne baban Nuhu. Shi kuma Nuhu shi ne farkon manzanci. Wa'annan daga Lamaku ita fi Mutaushalahu, Ahunuhu, Yaradu ɗin nan, Halilu, Ƙaidanu, Yanushu, Shisu, Adamu, duk a cikinsu nubuwa, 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 nubuwa aka dinga samu. An gane? Ita kuma risala ta fara ne akan Nuhu. Shi shine farkon manzanni. Shi kuma Nuhu ɗin nan shine ya haifi Samu. Shi kuma Samu ɗin nan daga cikinsa ne tsatsan Larabawa aka ce sun faru da mu kuma baƙaƙe, tunda su ne Asalin duniyar ko kaga ai shi yayi addu'ar tufana, kowa ya halaka sai kaɗan, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Shi kuma Samu ya haifi Arfahashazu, shi kuma ya haifi Shaluhu, shi kuma ya haifi Aibaru, shi kuma ya haifi Faluhu, Faluhu ya haifi Ra'unu, shi Ra'unu ya haifi Saruhu, shi kuma ya haifi Nahuru, shi kuma ya haifi Tarihu. To Tarihu shine baban Annabi Ibrahimu. Shi ku Azara kanan baba ne da Irugu ko kuma kawu. Shi kuma Tarihu shine baban Annabi Ibrahim alaihi ma annabi da salam. To wa'annan kaji inda ike, wane ne zai gaya maka inda ike daga kan babansa har zuwa kan Annabi Adamu in ba mai tataccen asali ba, sai da Muhammadu Rasulullah. Sai in ka fake da shi ne a salsala, in salsala ka ta kai kansa sai ka dora ta tsanantu, amma shi sai dai a fake da shi. Haka ba da yake cewa a dallal wara zatan, shine mafi cikar mutane a zati, wa asalan mafi tsarkinmu a asali, mahatada da matasa, shine matattarar annabawa Makka. An ci gindin Ka'aba kamar akwai mala'an annabawa sama da 70 a nan gurin. Shi santa ce wacce Annabi Adamu ya zo gurin yayin da yake kewayen neman Sayyida Hawwa'u. Shi ya sauka a Indiya, ita kuma an sauke ta ne a cikin Saudiya a Jidda. Ya gane kiran mai Hawwa'u ana ce mata mai Jidda. Allah ya umarci mala'iku da shi aka gina Ka'aba. Ya sauko da dutse fari daga gidan aljanna tashi kamshi. Da aka ginin Ka'aba ɗin sai aka ɗora shi a jiki, shine wanda ake ta Hajarul Aswad, amma asalinsa Hajarul Abayad ne, farin dutse. Yawan shafa da zunubi isa ya koma baki, sai ake ce masa Hajarul Aswad, bakin dutse. Har yanzu ina nan, wanda i ziyarci ya je Saudiya ko ya yi umara ko hajji yana gani ana sumbanta. Daga daura da shi ne ake ɗaukar miƙati na ɗawafi, ana da turmutsu a sha, amma dai ana yawan sumbatar gurin. A nan ne kuma shi Annabi Ibrahim wanda muke magana ɗin nan, kakan manzon Allah, a nan ya zo ya ajiye matarsa. A Annabi Ismaila a nan ya tashi, a nan aka yi ƙadiyar Zamzam, a nan matarsa ta kai ta kawo kansa ba da Marwa, a nan aka zo za a yanka Annabi Ibrahim, a nan Allah ya fashi shi, a nan ne fa aka ringa jifan shaidan. Bai haddasa ma jifan shaidan ɗin, kaji ai ya zo yana zigi matar Annabi Ibrahim, karki yadda a yanka miki ɗa, da za a yi ba ga Ishaqa ba, shi a je a yanka shi mana, ɗanki kyakkyawa mai haske. Sai ta take ganin yaya wannan yake ziga ta, kada ta bi umarnin Ubangiji, shi take jifansa, shine sababin yin jifan shaidan. A nan ne Allah ya tare wa ɗakinsa faɗa don girmama zuwan mai ɗakin ɗan Abdullahi alaihi afdalu salatu wassalam, da hallakar da ashabul fili. Abubuwa da yawa sun faru a garin Annabi. In ka gani sai ka ga cewar babu abin da isaukar da Annabi Ibrahim a birnin Makka, wuri da yake tsandauri, fako mai sahara mara ruwa, mai kewaye da abin tsoro, daji mai kuraye, damusoshi da abubuwa daban-daban, sai dan Allah ya fitar da abin da yake so. Sai zama ma'aiki ya fi kowa tsarkin bigire, don ko ban ga garin wanda Allah ya yi ɗaki ba. To kaga kuma shi ɗakinsa yana nan a Makka. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a so mutum ya tsananta wa kansa tafiya in ba don masallatai guda uku ba. Masjidul Haram sai faɗi Makka, wa masjidi haza, Nuna Makka ya ce da masallaci na wannan, wa masjidil aqsa, da kuma masjidil aqsa. Ba wani dalili ba ko na kasuwanci ko siya ko abin nan, ba ka ganin ana tsananta tafiya ta neman lada. Ta neman lada ba a tsanantawa sai in a waɗannan wurare guda uku. Hadisin Abu Hurairah ta ne radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine a ɗayabu mafi a ajallu, mafi girman zati da asali da kuma mahatida da matasa, sai kuma tsarki. Yace wa adayabahum shine mafi tsarkin mu, hum ɗin nan mu hadda mu, mafi tsarkin mu nafsa rai da bai taɓa saɓan Allah ba. Waye shi? Rai da bai taɓa saɓan Allah ba, mafi tsarkin rai, mafi tsarkin su, wato tsarkin mu mu halitta rai shine kamar ya mafi tsarkin mu rai, shi wani rai ne da Allah irin rasa. Kowane rai akwai rarrashinsa, mu kuma rarrashin ranmu a hannun Allah ya tashi. Kamar ya a hannun Allah shine wanda ya tashi maraya. Alam yajidika yatiman, ba kai ne wanda Allah ya samar da kai maraya ba, fa'awa sai taro ka zuwa gare shi. Shine manzon Allah yake cewa addabani rabbi fa ahsana adabi. Ni ne wanda Allah ya tarbiyyantar da ni, ya kyautata min tarbiyyata, kowa da wanda irin ne shi. Kenan mai gidana Zuljalali wal Ikram ne yi masa Muhammadu Rasulullah. Kowa akwai na sama da shi, ni kuma nawa shine saman sama. Kowa dai sai ya duke a gaban mai gida ya kwashi albarka. Mai isa na ce kowa, kuma gashi na kirgo iyayensa da kakanninsa. Ji dai Ubangiji yana faɗin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Na tura ka zama jin kai ga wanda ba ni ba. Ashe duk wanda ba Allah ba yana sha ne daga taska ko tanki ko indararo ko rizabuwa na Muhammad Rasulullah. Shi kuma mai bayarwa shine a sama, mai karɓa shine a ƙasa. Ya fi kowa tsarkin rai, ran da Allah ya training ɗinsa ilimi. Sanuqri'uka falatansa illa ma sha Allah. Mu ne da sannu za mu karantar da kai falatansa. Falatansa ɗin na fa siffar Ubangiji ne. La yadillu rabbi wa la yansa. To dallu ɗin fa la yadillu ita ma hawa kan manzon Allah take. Kamar ya ta yi wan najmi idha hawa, ta ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Yafi kowa ɗaukaka fili ilimi a wacan ilimi, don kuwa ya fi gaban wani ya ƙara mana ilimi sai Allah. Da aka yake da waƙulin rabbi zidini ilma. Ya fi kowa hankali, don haka Allah yake faɗa masa ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Ya fi kowa can ɗabi'a, da haka yake da wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya fi kowa biyayya, don haka Allah ya wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha. Ya fi kowa tsarki cikakke, don haka a sauran annabawa Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Can baya baya in kai ribas sai komar da kai wancan gaba ita ta yawma yajma'u Allahu rusul fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana illa ma 'allamtana. Me yasa aka ce babu annabin mu a ciki? Abinda isa aka ce babu annabin mu a ciki, shi shaida ne, wakilin Allah ne. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mu kuma kenan can kuwa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidu wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Ashe ba a tuhumarsa me yayi, mai laifi ake tuhuma, shi kuma mai yayi duk abin da ilada ne, akwai duk abin da ya aikata sunna ne, duk abin da ya faɗi lada ne.
Don ba faɗinsa sunna ne. Kai a burma da ibirge shi lada ne, dan abin da ya tabbatar sunna ne. Ta ya zai yi laifi? Ko da hannu, ai in ya buge ka Allah ne ya buge ka. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من.